Don duk Zamfara ba ka cewa ga mutum guda wanda ya yi shi ba da abin shi ga mutane, wanda 'yan jam'iyya ne ba 'yan jam'iyya ba ne, to duka dai za ka ga shi ne wanda ke gabatar. A cikin wakilan da an kai, babu ma wanda ya ko kusanci ma da maganar mai girma Zanna, babu shi. Duka 'yan majalisun da an kai, ban san shi ba wanda zaka ce yau gashi ka kwatanta shi da irin ƙoƙarin da Zanna yake yi da shi a matsayin shi ya zo ya tafi, yau Zanna ya zo.
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.
Sunana Mansur Shehu Dan Magori, kuma na fito daga mazaɓar Gada Karakai a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu Local Government.
A wannan shine karon ka na farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV. Za mu so mu san makasudin ka a na ziyartar mu wannan gidan TV namu.
A to, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. A dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komi, wanda a cikin kadarawa shi ya bani iko na kawo ziyara a wannan gidan TV na Mai Biredi TV, kuma gidan TV mai albarka wanda yake isar da saƙuna a kowane lokaci. A makasudin da yasa na zo nan, na zo ne akan ayyukan da mai gidana yake gabatarsuwa, musamman a mazaɓanmu wadda daga wannan mazaɓan na fito. Duk da na san ayyukan shi sun yi nisa a wurare daban-daban, amma dai ina magana ne akan abin da ya shafi mazaɓata, domin nan ne na fi ƙarfi a gurin, kuma nan nake da tabbacin cewa duk abin da na sani kuma na san shi a wannan mazaɓar.
A zuwa yanzu, wani irin ayyukan ci gaba ne za a iya cewa shi mai gidan naka Zannan Bungudu ya yi a ita wannan ƙaramar hukumar mulki, ko in ce a wannan mazaɓa taka?
To, a magana ayyuka ba su ƙidayewa, sai dai mai faɗa ya kwatanta abin da yake iya faɗa ya faɗa. Wayanda ƙila ina iya tura ma wayan suka gansu zahirance, wanda kai kanka da kake tambayan nan su zama hujja gare ka ga abubuwan da ya yi a mazaɓa Gada Karakai. A kamar yankin ita mazaɓa, wanda ya santa ko wanda suka santa za su sun san mazaɓar ta kasu gida uku. Akwai ainihin ita Gada, wadda ita ce uwa, ita ce santaral. Sannan tana da rassa guda biyu: akwai Karakai, wanda ita ma gunduma ce a cikin mazaɓar. Sannan akwai yankin Gada ta Kudu, ita ce yankin da na fito na Dan Magori misali. Wannan mazaɓa, wayan garuruwa uku suna haɗu suka yi wannan mazaɓa. So ayyukan mai gida Zanna a wayan ga mazaɓo a wannan mazaɓar, duka wayan garuruwan uku, to sai dai a ɗan kiyasta ma a ce to wuri kaza yayi kaza, wuri kaza yayi kaza, wuri kaza yayi kaza. Don akwai abubuwan da ana yin su ma ba tare da wanda a wurin ya sani ba. Yanzu misali, irin yanki na da na fito, irin yankin Gada ta Kudu, a ce Dan Magori da kewayenta, akwai abubuwan da ni na san an yi su kuma ana kan yin su. Ba a daɗe ba an gina makarantar Islamiyya mai aji biyu da ofis, suna nan a cikin garin Dan Magori aka yi su. Sannan akwai wani gari na can Kurhi, ita ma an je an gina mata aji uku da ofishin malam, shi ma a cikin wannan mazaɓar take na Gada Karakai, kuma a wannan yankin na yankin Dan Magori take. Sannan har yau a wannan yankin akwai garin Markau, su ma sun ta ba korafin masallaci, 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 wanda shaidu mu muna da shaidun cewa an kusa ko kuma a ce an gama wannan masallacin. Saboda shi wannan sai aka yi shi kamar daren lebo misali, 'yan garin za su zo su ce ma aiki masallaci, a ba su su je su yi, in sun ƙare a ƙara dawowa a ba su su je su yi, in sun ƙare su ƙara dawowa a zo a yi, har an ka kai inda an gama wannan masallacin. Sannan akwai wurare daban-daban a wannan yankin. Akwai irin Tungan Mai Kawo, na san sun kawo ƙorafinsu na makarantar Islamiyya, masallaci an yi masu. Akwai Rumtsawa, wanda sun fara ginin a walar Rumtsawa kenan, sun fara ginin masallacin, kuma suka zo suka ga mai gida, suka yi bayani, ya ce a je a yi estimate duk abin da wannan wurin yake so na wannan masallacin a gama shi. Wannan yana ma magana ne akan ayyukan masallatai. So akwai irin wayannan wuraren duka dai wanda ya shahi wannan yankin, to ayyuka suna na wayanda Birjit ba za su kidayo ba, tsakanin masallaci, masallacin Islamiyya, hamsu salawatu, masallacin Juma'a, duka ga suna. Sannan in ka zo ga da Central ta wadda ita ce gundumar mazaɓar, su ma an yi wayannan abubuwan da dama. Akwai masallaci wanda su kutunku masallacin Juma'a ne na biyu, wanda da ƙarami ne kuma tsohon gini, aka ba da ƙorafin shi, nan take yasa a roshe shi, Aka roshe, aka yi musu masallaci na zamani a cikin Gada, wanda yanzu in ka je zaka isko wannan masallacin kuma lahiya lau. Sannan akwai ire-iren su ma wa'annan wanda za a kawo korafi a wani na da buƙatar kaza, ko kuma a wuri kaza makaranta kaza na da buƙatar kaza, kuma za a ga an zo an gabatar da wannan abubuwa. So haka ita ma yankin Karakai din su ma ya danganta da irin bukatun da suke iya isko shi su gabatar, kuma a je a gabatar da wannan abubuwa. Wannan kenan. Sannan a layin siyasance, irin welfare hakan nan, gasan akwai aiki daban, wannan aiki ne wanda an kai zahiranci. Sannan shi ko layin welfare, mai gida Zanna bayyana take, don duk Zamfara ba ka cewa ga mutum guda wanda ya yi shi ba da abin shi ga mutane, wanda 'yan jam'iyya ne ba 'yan jam'iyya ba ne, to duka dai za ka ga shi ne wanda ke gabatar da abubuwa direct. So a wannan ɓarayin shi magana, a lokacin da ya cika kwana 100, ya aurar da yara marasa galihu da marayu. To kuma a wannan lokacin still ya gabatar da mashin 10 a kowace mazaɓa wadda yake wakilta, mazaɓa 21, da kuma mota guda. So haka ma sunan nan haka aka rabe su, Gada ta iba, Karakai ta iba, yankin Damagwari sun iba, kuma ita mota su kutunkum a Gada aka barta. Kuma bayan wannan mota da ya baya generally, kuma na tabbata ya ba da wasu motoci kuma inda duka cikin Gada aka ba da su, ba a same ta yankin Damagwari ba, ba a same su yankin Karakai ba. So kaga wannan ayyuka ne wanda ga sunan birjit da yawa, waɗanda ba ka bayyana ma bayani ba za su iya kidayo ba, ko ba za ka iya lissafe su a lokaci guda ba.
A idan an ka ce ka kwatanta Zannan Bungudu da sauran 'yan siyasa da kun ka yi, ko in ce wakilai da kun ka yi a ƙaramar hukumar mulkin Bungudu, ko kuma a ce Amar Bungudu da sauran dai wakilai, ya za ka kwatanta shi?
To wannan tambaya taka kusan kai kanka kana yaba kanka ansa. Saboda na tabbata bakin 1999 to date duka kana ka san abin da aka yi a lokacin, kuma daidai gwargwado ka san wakilan da aka yi, musamman a wayannan mazaɓu da muke da su na Bungudu da Maru tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu. So kai kanka kana iya ba kanka ansa ga wannan, saboda a cikin wakilan da an kai babu ma wanda ya ko kusanci ma da maganar mai girma Zanna, babu shi. Duka 'yan majalisun da an kai ban san shi ba wanda zaka ce yau gashi ka kwatanta shi da irin ƙoƙarin da Zanna yake yi da shi a matsayin shi ya zo ya tafi, yau Zanna ya zo, babu shi. Kuma ita duniya ita kanta ta san da haka wannan maganar take, kuma haka ake ciki. Saboda shi ba wai maganar Maru da Bungudu ba ne. Mu yanzu Maru da Bungudu, to mu an ma gama lissafin mu. Zanna kusan yana dealing ne da local government 14 na jihar Zamfara, amma dai constituency shi kowa ya san Maru da Bungudu yake ma wakilci. Wannan bayyane yake, ba sai kai kanka na ba kanka.
A idan duk da wannan yabo da ka kamai, shekaran jiya mun ga wani ya fito yana suka ta inda yake bayyana cewa a kun zaɓi ɗan majalisa amma ko ba wani abun kirki da yake maku. A shi me ja hakan na nufin cewa wani yanki ya yi aiki ayyukan da wani yanki bai yi su ba?
To kamar yadda ka cewa wasu sun fito ko wani ya fito kwana 2 na wuce, ita siyasa ba za ka ce babu challenge a cikinta ba. Sannan siyasa kaman kasuwa ce, kowa na iya zuwa ya kasa hajar shi kuma ya nemi ciniki. So amma ba lallai ba ne kowa ya iya sai da abun da ya kasa. Kuma za ka ga kai ka kasa taka, wannan ya kasa, amma abu guda kuka kasa, amma sai ga shi Allah ya kame ciniki nan take ya saida, kai kuma ka kasa sai da naka. A ƙarshe ma kana sai da ita akan faɗuwa, kuma wanda ka sai mu akan faduwan a gaban ka ya ci riba. So da haka wannan ni ban ɗauki wannan abu wani abu ba, kawai abu ne na ɗauka wannan ra'ayi ne na mutum. Saboda duk wanda zai shiga siyasa ko kuma wanda a ɗan siyasa, kafin ka shige ta ya kamata tana da wasu ƙa'idojin da ya kamata kai ka fara yi ma kanka su. Yau misali a ce na shiga siyasa, to ya kamata a ce ina da manuhohin da ya sa na shige ta. Yanzu na ma bayanin ayyukan da ya yi a yanki na. To yanzu sai ka kaddara tana iya yiwuwa mai gida Zanna bai taɓa bani mota ba, bai taɓa bani mashin ba, bai taɓa bani wani taimako ba, misali personally tsakanina da shi. Wannan misali nake baka. Amma sai na zo na ce yau garinmu suna da matsalar islamiyya, sai aka je aka duba lalle akwai wannan matsalar, sai ya ce a je a gina wannan islamiyya. Dan Allah bai ba da taimako ba wanda ya kamata ya ba. Wannan islamiyya da ya gina akalla tana iya shekara nawa ana amfani da ita.
Amma kila ni ina complain akan cewa ni ba a bani kaza ba, ko kuma ni ba a yi man kaza ba, wanda kila an man abun nan cikin lokaci kaɗan yana tafiyan shi ko ba tare da an gan shi ba. So wannan wani bai ɗauki siyasa haka ba. Wanda abin da ɗauki siyasa kawai ya zo ya ce ga lalurar shi a mai, to ita ce siyasa, ita ce an kula da shi, ita ce yake ganin an yi mai abin da ya kamata a yi mai. So wannan da suka yi ta wannan maganganu, kusan dai abin da muka ɗauka tsakanin su ne. Amma tun da an saka kamar shi mai gidan cewa bai yi wani abu ba, an zaɓe shi da sauransu, to haka wannan tun da ka zo da magana muna iya cewa muna ni akwai abin da nake cewa a kai shi. So wanda suka yi wannan maganganu, mu mun san an taimake wasu, ko kuma shi kan shi wanda suka yi wannan maganganu an taimake su, don duk wayannan ayyukan da na gaya ma an yi cikin garin su, kuma na abun a bayar ma an bayar, kuma ya akwai yana cikin kwamitin zanna na mazaɓa, wanda kowace mazaɓa zanna na da kwamiti, kuma shi wayannan da yake wanda ya fito yana wannan maganan yana cikin kwamitin, kuma duk kayan da aka yi rabo can da shi aka yi rabo, yana ciki. Su kaga maganan ya zo da wata magana ya ce ga abin da aka yi ko ga abin da zanna baya yi, so wannan kai wani dai ra'ayi ne nashi wanda yake ganin kaman kila ko yana da wani ra'ayi daban, ko kuma a ya nemi wani abu tsakanin shi da shi mai gida, abun bai bukatu, bai kammala ba ko bai samu ba, sai ke ganin bari ya hito ya wayannan surutai wanda ko ba su ba ne mafita gare shi ga kowa ma. Komai ana son shi ka yi haƙuri a rayuwarka, sannan ya kamata ka san me ka gina a lokacin da kake siyasa, ba wai kai abin da zaka sa a jihu ba. Yau da aiki ya zo da shi cewa ya kai ma mai gida zanna aiki kaza ba a yi ba a garin shi ko a cikin mazaɓar shi, to mutane sun yi kallon shi da cewa eh, yana faɗa ne domin al'umma. Amma don cewa ba zai ba a taimaki wani ba, ba a taimake shi ba, ba a yi ba, wannan kuma kamar wani ra'ayi ne nashi can na daban.
A daga ƙarshe, wani fata kake yi ga shi wannan mai gida naka?
To fata kusan mu sai dai mu mara baya ko mu yi godiya, domin al'umma ne suke mashi fata da yawa. A yanzu shi yana ɗauka kan shi wakilin Maru da Bungudu ne, kuma haka ɗin ne. Amma mutane kowa ya shaidi cewa irin fatar da suke mashi, Allah ya bashi kaza, Allah ya mai kaza, Allah sa zama kaza, Allah sa zama kaza. So kuma wannan fata tabbas ita ake so, kuma haka ake son mutum ya kasance, ya zama kowane lokaci mutane na kware suna yi mashi fata kware a lokacin da ake tunanin in ya zama na kwaren to kuma mutane za su samu abin kware. So wannan muna mashi fatan Allah ya ƙara ɗaukaka shi, ya kai shi matsayin da shi kan shi bai zato, domin abu ne na Allah. In Allah ce ka zama, za ka zama cikin lokaci.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.